To ita ma dole ta yi haƙuri.
Ya salam.
Saboda duk inda aka ce an rabo ka da gidanku, an kawo ka gidan waɗansu, to gaskiya idan baka yi haƙuri ba, zaman ba zai yi ba.
Kwarai da gaske.
Saboda ta yiwu irin abubuwan da take samu a gidansu, ta yiwu ba za ta samu a nan ba.
Ya salam.
Yadda uba zai kula, yadda uwa mahaifiyarta za ta kula, yadda za a mata gata, musamman waɗansu wanda suka fito a gida wato mai girma. Kuma a rashin sa'a ko aka yi sa'a, gidan da ta yi aure ba kamar gidansu ba. To kaga idan bata soma da haƙuri ba, za a samu matsala mai yawa gaske.
Kwarai da gaske.
Sa'an nan ɗabi'u na wanda za ta zauna da shi yanzu, ta yiwu ba irin nata ba ne 100%. Idan ba ta yi haƙuri ba, to shi ma za a samu matsala mai yawa.
Ya salam.
Ta yiwu shi abin da yake so ba shi take so ba, kuma dole ta mai biyayya. To kaga a irin wannan yanayin, idan ba ta haɗa da haƙuri ba, to nan da za a samu wato ainihin ɓarkewan wannan aure. Saka ita ma ya zama wajibi ta yi haƙuri, amma dai na fi ganin yawan haƙurin a wajensa.
Ya salam.